ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun ji aya ta 179 a cikin Suratul Araf, aya da ke bayani akan ƙaddara da abin da Allah ya riga ya hukunta ya ƙaddara na makomar halittu, mutane da aljannu, inda Allah ya ce wala qad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Haƙiƙa mun talitta ma jahannama mutane da yawa ko halittu da yawa daga cikin aljannu da mutane. Irin wannan aya da ta fito ƙarara ta nuna makomar aljannu, ko cewa wuta makomar aljannu ce da mutane. To su mutane ayoyi da yawa sun zo a kansu cewa kuma aljanna ma makomarsu ce. To wannan yasa malamai suka ta bahasi game da su aljannu, aljanna tana zama makomarsu, wato yan su ma aljannu, muminan aljannu za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba. To malamai su yi magana biyu, amma maganar da muka ji jiya ita ce tabbatattar magana, cewa lallai aljannu kamar mutane suke. Yadda wasu mutane makomarsu za ta zama wuta, to haka wasu aljannu, haka kafiran aljannu makomarsu ma wuta ce. Yadda kafiran mutane makomarsu za ta zama wuta, haka kafiran aljannu su ma makomarsu za ta kasance wuta. A lokaci ɗaya kuma yadda mutane muminai makomarsu za ta zama aljanna, haka muminan aljannu su ma makomarsu za ta zama aljanna. Domin abin da Allah ya faɗi cikin Suratul Rahman, wali man khafa maqama rabbih jannatan, har zuwa cewar Allah lam yatmithunna insun qablahum wala jan. To wannan ya nuna yadda muminan mutane za su shiga aljanna, haka muminan aljannu ma za su shiga aljanna. Sannan Allah ya siffanta kafirai cikin mutane da aljannu da wa'annan sifofi na cewa lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Wanda ba ana kore masu wa'annan hawas din ba ne, wato ba ana kore masu tunani da ji da gani ba. Suna da ji, suna da gani, suna da tunani, amma wanda bai da amfani a lahira. Sannan Allah siffanta su da dabbobi, ya ce kamar dabbobi suke, kamar bisashe suke. Sai Allah ce balhum adall, sun ma fi bisashe bata. Sannan Allah ce ulaika humul ghafilu, wa'annan su ne gafalallu, raukanannu. To duk bayanin wa'annan ayoyi a matsayin matashiya mun ji. Abin da ya rage muna yau shine jin abin da Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya fassara wannan aya da shi. Qala Ibn Kathir rahimahullah, yaqulu ta'ala Wala qad zara'ana ay khalaqana waja'alna. Ibn Kathir ya ce ma'anar zara'ana yana nufin mun talitta, mun yi halitta mai yawa, sannan mun sanya li jahannama kathiran min aljinni wal ins, wato mun talittan ma wuta halittu daban-daban daga cikin mutane, daga cikin aljanu da mutane. Ai hayyana laha wa bi amali ahliha ya'malu, wato mun yi tanadi ga ita wutar jahannama na wasu halittu, sannan da aikin 'yan jahannama za su yi. Fa innahu ta'ala lamma arada an yakhluqa al-khalqa, domin shi Allah madaukakin sarki lokacin da ya so ko ya ga damar lokacin da ya nufin halittar halittu, alima ma hum amiluna qabla kaunihim, to Allah ya san duk abin da za su yi kafin halittar su. Allah ya san wa'annan za su yi imani kafin ya halicce su cikin mutane da aljannu, ya kuma san wa'annan za su yi kafirci cikin mutane da aljannu. Da haka ya san kowa, ya san komi, ya san aikin kowa kafin kasancewarsu. Fakataba zalika indahu fi kitabin qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Ya kuma rubuta wannan a cikin littafinsa ko littafin da ke wajensa, Lauhul Mahfuz. Ya rubuta wannan cewa wa'annan za su yi imani, wa'annan za su yi kafirci. Duk sai da Allah maɗauki sarki ya bayanin wannan daki-daki. Kafin halittar sammai da ƙasai da shekara 50,000, kama warada fi Sahih Muslim, kamar yadda bayanin wannan ya zo a cikin Sahih Muslim. Ana Abdullahi bin Amrin daga Abdullahi dan Amr, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, inna Allah qaddara maqadir al-khalaiq, Allah madaukin sarki ya kaddara kaddarorin halittu qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, tun gabanin ya halicci sama, sammai da kasai, bi 50,000 sana, da shekara 50,000. Wa kana arshuhu ala al-ma, a lokacin al'arshin Allah yana kan ruwa. To wannan ya nuna dukkanin abin da zai faru da yadda zai kasance da bayan kasancewa sa mai makomarsa, duk Allah ya san wannan. Da haka ya rubuta wannan, kuma yadda ya rubuta, yadda ya kaddara, yadda ya sani, haka abin zai faru, ba zai kuskure ba. Wa fi Sahih Muslimin aidan, ya kuma zo a cikin Sahih Muslim, min hadith Aisha binti Talha, daga hadithin Aisha diyar Talha, an khalatiha Aisha Ummul mu'minin, daga innatta Aisha uwar muminai radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, annaha qalat, Aisha ta ce, du'iya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila janazati sabi min al-ansar, an kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halartar jana'izar wani ƙaramin yaro da ya rasu a cikin al'ansar, mutanen Madina, wanda wannan shine farkon al'amari. Da farkon shigowar manzon Allah a Madina, duk lokacin, duk inda aka yi rasuwa, a kowace shiya aka yi rasuwa, to mutanen shiyar sai su aikowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa an yi rasuwa. Sai manzon Allah ya taho ya zauna ya jira, sai an yi magawar wanka, an yi mata likkafani, sana ɗauko ta a kawo ta gaban manzon Allah ya mata sallah. Tama daga baya sai mutane suka yi tunanin hakan bai kamata ba. Kamata ya yi idan an yi mutuwa, an yi rasuwa, to a yi mata wanka a can shiyarsu, a yi mata likkafani, a kimtsa ta, a gyara ta, sana ɗauko ta a kawo ta masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin bai kamata a ce duk shiyar da aka yi rasuwa sai an gayyato manzon Allah ya taso ya taho ba. Kamata ya a shirya jana'iza sannan a ɗauko ta a kawo. Dama ko wani wuri, wani fili Da ake sallar jana'iza kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai a kawo ta aji. To sai mutane suka yi shawara, suka kuma zartar da wannan shawara, suka ce wannan ya fi sauƙaƙawa ga manzon Allah. To kafin a cimma wannan matsaya, an yi rasuwa, wani yaro jinjiri ya rasu daga cikin ɗiyan mutanen Al'ansar. Sai aka aika manzan Allah ya taso ya zo. To jin an aiko ana kiran manzan Allah ya zo ya halarci jana'izar wani ƙaramin yaro. Faƙultu, sai Aisha ta ce, na ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, tuba lahu, aljanna ta tabbata ga wannan yaro, usfurun min asafiril janna, domin tsuntsu ne cikin tsuntsayen aljanna. Saboda muminai ko shahidai ana sanya ruhinsu a cikin balukotan tsuntsayen aljanna, sai su dinga yawo cikin aljanna suna kai kawo. To da haka Aisha ta ce wannan yaro tsuntsu ne cikin tsuntsayen aljanna. Lam ya'mal su wa lam yudrikuhu, domin bai taba laifi ba kuma laifi bai riske shi ba, wato bai taba zunubi ba kuma aikin zunubi bai riske shi ba. Ya mutu bai da haƙƙin kowa, ya mutu baya da zunubin komi. Haka Aisha ta ce, tana taya wannan yaro murna, ya mutu bai da laifin kowa, bai da haƙƙin kowa. Da ta yanke hukunci cewa ɗan aljanna ne. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mata, awa ghaira zalika ya Aisha? Ki dai faɗi wata magana ya ki Aisha ba wannan ba. Domin inna Allah khalaqa aljannata wa khalaqa laha ahlan. Allah tuntuni ya halicci aljanna, ya tattale ta, kuma ya tanadi mashiganta. ‘Yan aljanna tun Allah ya gama bayani game da su, ya san su, ya ware su. Wahum fi aslabi aba'ihim, tun suna cikin tsatson mahaifansu, suna cikin tsatson ubanninsu. Wa khalaqa nara wa khalaqa laha ahlan. Wuta kuma ita ma Allah ya halicce ta, ya tanade ta, kuma ya yi mata tanadin mutanenta. Wahum fi aslabi aba'ihim, suna cikin tsatson ubanninsu. To don haka kake hukunci, baki san wannan yaro makoma ta yi ba cikin abin da Allah ya kaddara. Dan aljanna ne, dan wuta ne, baki sani ba. Dan me zaki wannan hukunci? To haka wannan hadisi ya zo a cikin Muslim. Kuma wannan bayani annabi ya yi mata shine domin hana ta gaggawar yanke hukunci. Amma ai annabi ya tabbatar da 'ya'yan musulmi da suka rasu kafin balaga duk 'yan aljanna ne. Annabi ya tabbatar da haka. Duk ɗiyan musulmi da suka mutu kafin balaga kai tsaye 'yan aljanna ne. Shi yasa Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala ya rubuta littafi akan wannan. Ya samu littafin suna Auladul Muslimina fil Jannati. Auladul Muslimina fil Jannati sunan littafin kenan. 'Ya'yan musulmi da suka mutu kafin balaga dukkaninsu 'yan aljanna ne. To abin da ya sa annabi ya yi ma Aisha tsawa ya cika ta yanke hukunci, domin ta yi gaggawa. Kamata ya yi ta bari ta ji daga bakin manzon Allah kafin ita ta yanke hukunci. Amma abin ta faɗi haka yake, wannan yaro tabbas ɗan aljanna ne. Don daga baya duk annabi ya yi wannan bayani cewa ɗayan musulmi da suka mutu kafin balaga 'yan aljanna ne. Kuma wani abu mai daɗi, za su zama sanadiyar shiga uwayensu kuma aljanna. Ƙwarai, gobe kiyama za su zo bakin ƙofar aljanna, Allah ce ku shiga mana. Ce Allah gaskiya uwaye mu muke jira, uwaye mu muke jira. Sai Allah ka uwayen, sai ce ku shiga aljanna ku da uwayen da rahamata. Shi yasa duk mutumin da ‘ya'yansa uku ko biyu suka riga shi kafin balaga, to sun zama masa kariya, sun zama masa shamaki daga shiga wuta. Wannan falala Allah ce da tausayinsa da luɗufinsa ga bayinsa. Dama Allah ya ce والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. To Allah yakan yi wannan baiwa ya haɗa mutum da iyalinsa, kai da mutanen gidanka, kai da ɗiyanka da jikokinka da tattaɓa kunnanka, duk Allah ya haɗa kori guda cikin aljanna. Akwai daɗin da ya kai ba wannan? Allah kai mana wannan baiwa, ka haɗa mu da uwayenmu da kakanninmu da ɗiyanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu, duk ka tara mu cikin aljanna. Da Allah ya wannan alƙawali, wallazina amanu, wanda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imani, zurriyarsu suka bi su da imani, alhaqna bihim dhurriyyatuhum, za mu haɗa su da zuriyarsu, su uwayen mu haɗa su gaba ɗai, wa ma alatnahum min amalihim min shay. To wannan baiwa ce, jinƙai ne daga Allah mai girma ɗaukaka. Amma ɗiyan kafirai da suka mutu kafin balaga, magana ingantatta game da su, za a yi musu jarabawa ne. Domin wasu malamai sun tafi akan suna tare da uwayensu, wato a cikin wuta. Wasu kuma malamai sun tafi akan ɗiyan kafirai da suka mutu kafin balaga suna aljanna. Amma magana ingantatta, jarabawa za a yi ma ɗiyan kafirai da suka mutu kafin balaga, kamar yadda za a yi wa mahaukata. Mahaukacin da ya tashi cikin hauka, ya rayu cikin hauka, ya mutu cikin hauka, to gobe kiyama jaraba Allah zai mashi. Haka wanda ya tashi wawa dolo, shi ba mahaukaci ba amma dai bai san komi, bai gane komi, haka ya rayu, shi ma shiga wannan layi. Haka wanda ya tashi makaho, bebe, kurma, bai ji, bai gani, bai magana, kaga bai san wani abu na musulunci ba, bai san wani saƙon Allah ba, shi ma yana wannan layi. Haka ahlul fatara suna wannan layi. Sai dai mu sani ahlul fatara iri-iri ne, da wasu na shiga cikin rudu su dinga jawo ayoyin da Allah ke uzuri akan ahlul fatara, sai su masu bugu guda, wanda wannan kuskure ne. Malamai sun sani ahlul fatara kashi uku ne. Akwai waɗanda saƙo gaba ɗai na Allah bai isa masu ba, ba su da wanda ya gabata, ba su da wanda ya zo daga baya, haka suka rayu. To irin waɗannan su ake nufi da za a yi wa jarabawa tare da waɗancan da muka ambata. Akwai ahlul fatara waɗanda saƙo ya zo musu amma suka badala, suka gayyara, kamar mutanen Makka. Mutanen Makka gaba ɗai saƙon Allah ya zo musu, ba wanda saƙon Allah bai zo mushi ba. Balle ka ware mana wasu ka ce ai waɗannan saƙon Allah bai zo musu ba, da haka suna cikin ahlul fatara. Ko kusa, duk ɗan Makka ya san tauhidi, suna sanar tauhidi sarai, addinin Annabi Ibrahim ya zo musu. Me yasa suke yin aikin hajji? In ba sun an saƙon Allah za su yi aikin hajji? Har su zo suna talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharika huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Kajin suka lalace nan, suka lalace yin shirka da Allah. Maimakon su ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, su yi tauhidi, sai suka yi shirka cikin talbiya, suka ce illa sharika huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Haka sun san tauhidi. Haka wani ware mana wasu ya ce banda su, su wannan sako bai zo musu ba, ya nuna bai sa abin da yake yi ba, ko tausayi ne marar dalili ya kama shi. Kun gane saƙon ai? Tamam. To wa'annan duka za a tattara su a yi masu jarabawa. Jaraba ko ita ce Allah maɗauki sarki zai ce musu ku je wuta. Shi ne jarabawar, ya tattara su sai ce ku je wuta. Wanda ya kama hanyar zuwa to ya bayyana ga mutane. Dama abin Allah ke so ya gwada mu mutane, wa'annan mutanen ko da Allah ya ba su yadda suke, ko da Allah ya yi su ba haka ba, za su bi shi kuma za su bi shi ba. Abin da Allah ke so ya gwada mu mutane kenan. Sai ya ɗauko ɗiyan kafirai, ya ɗauko mahaukaci, ya ɗauko ahlul fatara, ya ɗauko wanda aka halitta bai ji, bai gani, bai magana, duk ya tattara su wuri guda, sai ya gwada masa wuta, ya ce ku je wuta. Ga kowa na kallo, duk halittun Allah kowa na kallo, ku je wuta. Wanda ya kama hanya to an gano inda ya girma zai bi Allah, tun yanzu ga shi an ce je ya je.
Wanda ya ƙi, to ya bayyana ga kowa wannan dama kangararre ne, dama kafiri ne. Ko da an bashi ya girma, ko da bai zama ahlul fatara ba, ko da bai zama mahaukaci ba, ko da bai zama kurma, bebe, makaho ba, ko da bai zama haka nan ba, to bai bin Allah. Da haka duk wanda yake zuwa ya bayyana cewa dama ba zai bi Allah ba, da shi zai je wuta. Su kuwa su a dawo da su a je da su aljanna. To wannan ita ce makomar ɗiyan kafirai waɗanda suka mutu kafin balaga da sauran wanda muka ambata. Amma ɗiyan musulmi, duk ɗan musulmi ya mutu ɗan aljanna ne. Shi yasa cikin Isra'i da Mi'raji da manzan Allah ya yi, ya ga annabawa da manzanni daban-daban. Cikin wanda ya gani, ya ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai ya ga yara kusa da shi, sai ya tambaya, "Wayannan fa?" Sai aka ce masa, "Wayannan ɗiyan musulmi ne da suka mutu kafin balaga." Yasa ka ji Bahaushe na cewa, "Allah kai shi kafala." Da yaro ƙarami ya rasu, sai ce, "Allah kai shi kafala." To aqida ce ta Ahlus Sunna ta shige Bahaushe. Dama Bahaushe asalinsa Ahlus Sunna ne, ko ku sani ba? Yawwa, Bahaushe akan sunna ya tashi ƙwarai. To da haka yake cewa, "Allah kai shi kafala." To kafala tana nufin renon Annabi Ibrahim. Allah kai shi cikin renon Annabi Ibrahim. To su 'ya'yan musulmi duk 'yan aljanna ne. Wannan magana da Annabi ya ma Aisha radiyallahu anha, ya mata ita ne domin ya nuna mata ta fa sani tuntuni fa Allah ya riga yanke hukunci, 'yan aljanna da 'yan wuta. Da ma wannan hukuncin kai ka san shi, ni na san shi, kai ka san wannan ɓangare kake, ni na san wannan ɓangare nake, babu. Da haka abin da za mu yi shine me? Aiki. Kowa ya tashe jajirce ƙwarai. Dan da sahabbai suka ji irin wannan hadisi, suka ce, "To ya Rasulullahi, to ai sai mu tsaya kawai mu jira ta Allah, me na wahalar da kai?" Ƙwarai, wallahi ka jo da ce wallahi. A'a, su suna ganin cewa tunda haka abin yake, to ai mu tsaya kawai, kowa ya abin da ya ga dama, kowa ya bar wahalar da kanshi cikin ayyukan ibada, kawai mu jira ta Allah. Sai Annabi ya ce, "A'a, abin da za a yi, kowa ya aiki ƙwarai, kowa ya aiki, dan baka san taka ba. Da haka yi aiki ka nema." To wannan hadisi ya nuna kenan Allah ya kaddara komi. Wa fi sahihaini min hadith Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, thumma yub'athu ilayhi malakun fayu'maru bi arba'i kalimat fayaktubu rizqahu wa ajalahu wa amalahu wa shaqiyyun aw sa'id. Haka hadisin na mashhuri dake cikin Bukhari da Muslim, hadisi Abdullah ibn Mas'ud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yadda aka halitta dan Adam. A ƙarshe, bayan kammala halitta ta jiki, sannan sai a umarci mala'ika ya rubuta abubuwa guda huɗu: arzikin mutum, ajalin shi, aikin shi, sannan makomar shi, shaƙiyi ne ko mai arziki ne. Kaga wannan ma ya nuna ashe an kai ƙarshen makomar kowa da komi. To wannan shine ma'anar wala qad zara'ana li jahannama. An riga an talita ma jahannama. To kaddara da aka kaddara cewa kowa ga makomashi shine wannan aya take bayani. Da aka tunje na gaya maku, wannan aya na tabbatar da rukuni na shidda cikin rukunin imani, an tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Wa taqaddama anna Allah ta'ala lamma istakhraja dhurriyyata Adam min sulbi. Sannan bayani ya gabata lokacin da Allah ya fitar da 'ya'yan Annabi Adam daga cikin tsatson shi, suka fito kamar kiyashi. Waja'alahum firqataini, waja'alahum fariqaini. Allah mai da su gida biyu, ashabul yamin wa ashabul shimal, wasu a dama, wasu a hagu. Qala, sai Allah ya ce, ha'ula'i lil jannati wala ubali. Wanda ke dama ya ce, wani 'yan aljanna ne, ba na damuwa. Wa ha'ula'i lin nari wala ubali. Wa'annan kuma na 'yan hagu 'yan wuta ne, ba ni damuwa. To duk wanda ya nuna kenan makomar kowa an riga an gama da ita. Abin da ya rage mana kawai mu yi ta aiki, mu yi ta fama, mu yi ta roƙon Allah. Kada mu ce mu rahwashe mu tsaya, a'a. Wal ahadithu fi hadha kathira. Hadithai da suke bayanin kaddara suna da yawa. Wa mas'alatul qadar kabiratun, laysa hadha mawdi'u bastaha. Sannan magana kaddara magana ce mai faɗi, ba nan ne wajen yin magana akan ta daki daki ba. Kawai dai abin da muke so mu gano a nan Cewa wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins tana bayani akan kaddara, abin da zai kasance na makomar kowa Allah ya riga ya gama da shi. Amma ita magana kan magana kaddara, kamar yadda muka faɗi a baya, sirrin Allah ne. Ba a shiga cikin bincike game da sirrin Allah. Sallama ma Allah ake yi, ka yadda da kawai abin da Allah ya yi. Kaka ce dan me, dan me aka yi kaza, dan me ba a yi kaza ba. Ba a ce ma Allah haka, kamar yadda bayanin wannan ya gabata. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana da wani muhimmin littafi game da kaddara. Tunda zan ke ta tunanin sunan littafin, ko akwai wanda tuna mani littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya game da kaddara? Yana da mujalladi 2. Tun ɗazu nake ta tunanin sunan littafin, namanta, kuma in duba gida na manci, ban duba ba. To babu wani littafi da aka wallafa wajen kyau da inganci da bayani daki-daki, dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya game da kaddara irin wannan littafi. Littafi ne mai matuƙar muhimmanci. Duk da littafin yana buƙatar karanta shi wajen malami, ba karanta shi ta wajen nazari ba. To game da kaddara ba kama wannan littafi, ya fayyace kaddara, ya yi bayani kan kaddara daki-daki. Wa qawluhu ta'ala, cewar Allah madaukin sarki, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha, ya'ni laysa yantafi'una bi shay'in min hadhihi al-jawarih allati ja'alaha Allah sababan lil hidayati. Suna da zukata ba su tunane da su, suna da idanu ba su gani da su, suna da kunnuwa ba su ji da su. Ma'anar wannan, ba su amfani da wa'annan gaɓoɓi ko wa'annan hawas wa'anda da su ake gane gaskiya. Domin da mutum bai da zuciya, bai da tunani, bai gani, bai ji, ya zai gane shirya? Ba zai gane ba. To amma su wa'annan ga ji din, ga gani, ga zuciyar, amma ba su yi amfani da su ba. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wata ayat, waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'idatan fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay idh kanu yajhaduna bi ayati Allah wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. To su ganin su kenan bai musu amfani ba. Kamar yadda Allah faɗa wata ayat, mun sanya musu ji da gani da zuciya, amma jin su da ganin su da zuciyarsu ba su amfane su da komai ba, don ba su tunanin Allah da ayoyinsa da dalilan da ke nuna shi kaɗai yake bauta ba, suka yi amfani da wannan suka bauta masa. Sannan ga ayoyi nan, ga dalilai nan da ake ji duk da ke nuna Allah shi ya cancanta a bauta ma, shi ma ya wajaba a bauta ma, amma duk ba su yi amfani da wannan ba. Saboda me? Iz kanu yajhaduna bi ayati Allah, domin sun kasance suna jayayya da ayoyin Allah. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'u, abin da suke izgili da shi, shi ya halaka su. Wa qala ta'ala, kuma Allah ce summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Makafi ne ko kurame ne, bebaye ne, makahi ne, ba su kuma dawowa kan hanya. Wa hadha fi haqqil munafiqi. To wannan sifa da muka ji yanzu ta munafikai ce. Wa qala fi haqqil kafirina, haka kafirai na asali su ma Allah ya ce game da su summun bukumun umyun fahum la ya'qilu. Kaga wayancan fahum la yarji'un, wayannan fahum la ya'qilu, ba su hankalta, ba su ganewa, ba su amfani da hankalinsu su gane Allah shi kadai cancanta a bauta masa. Ga ayoyin nan ba su amfani da su su gansu yadda da bauta Allah shi kadai, ga dalilan suna ji, amma ina falam yakunu summan bukman umyan illa anil huda. Amma kuma ba wai ba su da tunani ba ne, ba ba su gani ba ne, ba ba su ji ba ne, suna gani, suna ji, suna tunane, amma ba na shari'a ba. Ita shari'a kan ba su tunananta, ba su ganinta, ba su jinta. Kama qala Allah ta'ala, kamar da Allah ce a wata ayat, walau alima Allah fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw hum mu'ridun. Da Allah ya ga dama da ya ji yadda su, da ko ya ji da su, da sun juya kuma sun ba da baya. Kuma haka Allah ya yi, ya ji da su hujjoji, ya sa sun ga hujjoji, ya ba su tunani sun gane, amma ina ba su bi ba. Wa qala ta'ala fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Allah ya ce ba wai gani na zahiri irin wannan shi ke makanta ba, makanta zuciya ita ce makanta ta hakika. Wa qala, kuma Allah ya ce wa man ya'shu an Dhikr ar-rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasudduna 'an as-sabil wa yahsabuna annahum muhtadun. Allah ya ce wa man ya'shu an dhikr rahmani, duk wanda ya kauce ma ambatan Allah shine alqur'ani, nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin, to za mu sanya mai shaydan ya zama aboki gare shi. Wa innahum, su masu irin wannan sifa din, la yasudduna anis sabil, suna kange kansu, suna kange wasunsu daga tafarkin Allah. Wa yahsabuna annahum muhtadu, suna tsammanin shiryayyu ne, alhali ba shiryayyu ba ne. Ga wani ya rubuto sunan littafin, Allah maka albarka, Shifa'ul Alil fi masail al-qada'i wal qadar wal hikmati wat ta'lil, ko wat ta'lil, wat ta'lil ne, wat ta'lil ba wat ta'lim ba. Ƙwarai, jazakallahu khaira. Can da muka yi magana kan kaddara, nace mafi kyawun littafi da aka wallafa to shine wannan Shifa'ul Alil na Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Wa qawluhu ta'ala ulaika kal an'am, da Allah ya ce wa'annan kamar dabbobi ne, ai ulaika alladhina la yasma'una al-haqqa wala ya'unahu wala yubsiruna al-huda. Wa'annan da ba su jin gaskiya, ba su kiyaye ta, ba su ganin ta, kal an'ami sariha allati la tantafi'u bi hadhihi al-hawas minha, kamar dabbobi ne masu kiwo, kamar bisashe ne masu kiwo waɗanda ba su amfanuwa da waɗannan abubuwa ɗin, illa fil ladhi ya'ishuha min zahir al-hayati ad-dunya, sai ga abin da zai rayar da ita. Ita dabba tana ganin me za ta ci, tana jin maganar mai kiwonta, tana kuma hankaltar abubuwan da ake lurar da ita, amma duka wanda suke da alaƙa da rayuwarta ne, me za ta ci, me za ta sha, ya za ta biya buƙatarta. To da haka Allah ya ce wa'annan su haka suke, hankalinsu na ga ci da sha, hankalinsu na ga riga, hankalinsu na ga abin hawa, yana ga gidan zama, yana ga aiki, abin duniya kawai shi ne gabansu, shi suke tunane, shi suke gani, shi suke ji. Kamar yadda dabba hankalinta kawai me za ta ci, me za ta sha, sannan ya za ta biya bukatarta. To su ma wa'annan mutane haka suke, kamar yadda Allah ya ce wa mathalul ladina kafaru kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'an wa nida'a summun bukumun umyun. Ai wa mathaluhum, abin da wani aya take nufi, misalin kafirai fi hali du'aihim ila al-iman, a lokacin da ake kiransu zuwa ga imani, kamathalil an'am, to kamar bisashe ne, idza da'aha ra'iha, idan mai kiwon su ya kira su, la tasma'u illa sautahu, ba ta jin komai sai sautin shi. Amma me yake nufi? Sai kaɗan. Wala tafqahu ma yaqul, ba ta fahimta me yake faɗa, sai wadda aka ba training, aka ba ta horarwa, kamar irin karnukan da ake horarwa da ma dabbobi irin shanu da sauransu. In ka horar da ita akan wani yare sai ta fahimci me yake nufi. Wala hadha qala fi haula, to da haka Allah ya ce game da irin wa'annan kafirai, bal hum adall, su kan sun fi ma dabbobin bata, ai min ad-dawabi, sun fi bisashe bata. Ad-dawabu tafqahu, domin bisashe ai suna fahimta ma khuliqat lahu, suna fahimtar dan me aka yi su, imma bi tab'iha wa imma bi taskhiriha, ko da ita kanta ta gane dan me aka yi ta, ko kuma ta hanyar horarwa, ta hanyar horarwa a horar da ita, a bata training har ta iya ganewa. Bi khilafil kafir, sabanin kafiri, fa innahu inma khuliqa liya'budu Allah wa yuwahhidu, domin shi kafiri an fa halice shi ne domin ya bauta ma Allah, kuma a wurin bautar ya kaɗe ta Allah da bauta, kamar yadda Allah ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Fa kafara billah, amma tare da haka sai ya kafirce ma Allah, wa ashraka bihi, ya shirka da Allah. Wal hadha man ata Allah min al bashari kana ashrafu min mithlihi min al mala'ikati fi ma'adihi. Allahu akbar. To tunda ko kafiri ya zama kamar dabba, kafiri ya zama kamar bisa, har Allah ya ce ya fi bisa ma bata, to kenan mumini da ya ma Allah da'a, ya kaɗe ta Allah da bauta, ya mutu akan haka, in ya koma gobe kiyama matsayin shi sai ya na mala'ika. Matsayin ɗan adam sai ya wuce na mala'ika. Tun da shi matsayin kafiri a duniya kamar dabba ne, Kamar bisashe ne, har ma ya fi bisashe bata. To shi mumini da ya bi Allah, ya kaɗaita Allah da bauta, ya yi da'a, ya yi biyayya, shi kuma ya je lahira matsayin shi sai ya zarce na mala'iku. Kun gano nan da kyau? Kai, wasu malaman cewa suka yi mumini a cikin mutane a duniya ya mafi mala'iku. Kun san dalili? Suka ce dalili shine Allah ya ce innal ladina amanu wa amilu salihati ula'ika hum khairul bariya. Suka ce Allah ya ce wanda suka yi imani suka aikata aiki na gari su ne fiyayyun halitta. To da haka mumini a cikin mutane wanda ya imani ya aiki na gari to ya fi mala'iku saboda wannan aya. Ta masu malamai suka ce gaskiya fifitawa tsakanin muminan mutane da mala'iku wata matsala ce wadda bai kamata mu yi tsokaci a kanta ba, bai kamata mu shige ta ba, bai kamata mu shige ta ba. Amma dai a lahira mumini matsayin shi, kadarin shi, girman shi a wurin Allah ya wuce mala'iku. Tun da kafiri a duniya kamar bisa yake, to mumini a lahira kamar ya ma wuce mala'iku. To shine abin da Ibn Kathir ya faɗa ana. Ya ce wali hadha, dan haka man ata Allah, duk wanda ya bi Allah ya ma Allah biyayya, min albashari, cikin mutane, kana ashrafa min mithlihi min almala'ikati. To irin shi ya fi mala'ika, wato shi kan shi ya fi mala'ika fi ma'adihi, a makomarsa a lahira. Wa man kafara bihi min albashari, kuma wanda ya kafirce ma Allah cikin mutane, kanat dawabu atammu minhu, to dabbobi bisa shi sun fi shi. Mun gano nan da kyau? Wala hadha qala ta'ala, da haka Allah ya ce ulaika kal an'ami, wa'annan kamar bisashe suke, bal hum adall, sun ma fi bisashe bata, ulaika humul ghafilun, kuma su ne raukanannu. To wannan shine abin da ba mu ji ba a jiya cikin tafsirin wannan aya, sai kuma aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa, fad'uhu biha, ku roƙe shi da su, wadarul ladina yulhiduna fi asma'i, ku bar waɗanda suke ilhadi a cikin sunayensa, sayujzauna ma kanu ya'malu, da sannu za a saka masu da abubuwan da suke yi. Wannan aya malaman tafsiri da dama sun kawo sababin saukarta, wato dalilin saukarta. Cikinsu akwai Muqatil, ɗaya daga cikin fitattun malaman tafsiri. Haka malaman tafsiri da dama sun ce dalilin saukar wannan aya, wai wata rana ne Abu Jahal, kamar yadda zuwa cikin wata ruwaya, ya ji wani musulmi yana addu'a yana cewa ya Allah ya Rahman. Sai ce a ya Allah ya Rahman. Sai ce jama'a, jama'a, ku dubi wannan mutum cikin al'umma, cikin mabiyan Muhammadu. Gashi Muhammadu yana cewa a bauta ma Allah shi kadai, ka haɗa shi da kowa. Amma ga mabiyin shi yana cewa ya Allahu ya Rahman, yana kiran mutum biyu. To ina maganar tauhidin? Ina maganar tauhidin? A wata ruwaya wani mutum ne cikin Qurayshawa, ba Abu Jahal din ba. Wata ruwaya Abu Jahal din ne. Amma wannan sababi bai inganta ba, domin Muqatil duk da matsayinsa na tafsiri yana da ruwayoyi munkara, wannan kuma tana cikinsu. Da haka wannan sababi bai tabbata ba. Don haka abinda malamai suka faɗa shi ya tabbata, kamar yadda Imam al-Qurtubi a wajen tafsirin wannan aya ya ce wannan aya ta zo ne don ta kira mutane zuwa ga kaɗaita Allah da bauta. Ya ce amrun bi ikhlasil ibadati lillah wa mujanabatil mushrikin wal mulhidin.
Ya ce wannan aya ta zo ne don ta yi umarci mutane da kaɗai ta Allah da bauta, da kuma nisantar masu shirka da ilhadi. Da haka wannan aya tauhidi ce, aya ce mai kira zuwa ga tauhidi, tana daidai da cewar Allah wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Duk zaka fassara wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, to irin wannan ma'anar akwai ta cikin wannan aya, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malu. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce wannan aya umurni ce da tauhidi, umurni ce da guje ma shirka da masu shirka. In ji wannan da kyau? Haka Imam Sa'adi rahimahullahu ta'ala shi kuma ya ce wannan bayani ne mai girma wanda ke nuna girman Allah da yalwarsa da yalwar sifofinsa. Wannan aya walillahi asma'ul husna fad'uhu biha bayani ne na girman Allah da yalwar sifofinsa. Wato ayat ta zo don ta nuna mana girman Allah, ta nuna mana yalwar sifofin Allah. Domin ayar ta ƙunshi sunayen Allah, kuma sunayen Allah kowane ɗaya daga cikinsu yana nuni zuwa ga sifa daga cikin sifofin Allah. Duk sunayen Allah kaf, in ka ce Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, duk wa'annan har iyakacin sunayen Allah da muka sani 99, ɗari ba ɗaya. Kowane suna bayan zaman shi suna ga Allah, a lokaci ɗaya kuma yana ƙunshe da sifa daga cikin sifofin Allah. Da haka Imamu Sa'adi ya ce wannan aya tana nuna girman Allah, tana kuma nuna yalwar sifofin Allah. Domin sunayen nan ɗari ba ɗaya, 99, kowane ɗaya daga cikinsu yana ƙunshe da sifa. A shi kaga sifofin Allah suna da yalwa. Sannan ɗari ba tara, ɗari ba ɗaya ɗin nan ba fa su kaɗai ne sunayen Allah ba. Sunayen Allah sun fi ɗari ba ɗaya. Sai dai mu inda Allah ya sanar da mu a cikin Alkur'ani da Sunna ɗari ba ɗaya ne, 99 ne. Malamai sun yi bahasi cikin Ƙur'ani sun gano 80 da wani abu. Sauran cikon suka samo shi daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka cika sunaye 99. Da haka manzo Allah ya ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isma. Allah na sunaye ɗari ba ɗaya, mi'atun illa wahida, ɗari ba ɗaya. Man ahsaha dakhala aljanna. Duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Kiyaye su yana nufin sanin su, haddace su, sanin ma'anarsu. Wanda bayanin wannan zai zo nan gaba. To kasancewar sifofin Allah da sunayen Allah sun ƙunshi sifofin Allah, to wannan shine dalilin zaman su alhusna, zaman su masu kyau. Babu sunan da baya da kyau cikin sunayen Allah. Ko me yasa aka ce sunaye masu kyau? Don cikin sunayen Allah babu sunan da zaka ji ko ka gani ka ce baya da kyau. Amma cikin sunayen bayin shi fa, akwai wanda baya da kyau. Akwai wanda an rubuta suna ne ka gani sai ka kau da kai, sunan ba kyau. In ka ji shi kuma ba daɗi. To shi sunayen Allah babu haka a cikinsu. Ba ka ganin su rubuce ka ga rashin kyau, ba ka kuma jin su ka ji rashin kyau. To shi yasa Allah siffanta su da alhusna, kamar yadda bayanin wannan zai zo. Da haka zukata suna son sunayen don sun ƙunshi tauhidin Allah, sun ƙunshi karamcin Allah, sun ƙunshi baiwar Allah, sun ƙunshi rahamar Allah, sun ƙunshi kuma jinkan Allah da falala ga bayansa. Yadda ki sunan Al-Latif, me yasa mutane suke ta wuri da Al-Latif duk da wurin na bid'a ne? Ai kasancewar kalmar Latif tana nuni zuwa ga tausayi, tana nuni zuwa ga jinƙai, tana nuni zuwa ga rahama, tana nuni zuwa ga tausayi. To sunayen Allah sun ƙunshi tauhidi, sun ƙunshi karamci, sun ƙunshi baiwa, sun ƙunshi jinƙai, sun ƙunshi falala. Sannan ga abin da suke nuni zuwa gare shi na kaɗaita Allah da bauta, suna nuni zuwa ga tauhidi.
Wallahu a'lam, wani tunani ya zo mani lokacin da nake karanta wa'annan ayoyi, nake bin tafsiransu, sai na ga Allah ya ƙare bayanin jahannama da 'yan jahannama, sai ya biyo da tauhidi. Sai na ce anya wannan ba alaƙa ba ce mai nuna mana hanyar tsira daga jahannama shine tauhidi? Wannan ban gashi a rubuce ba, amma ni a tunani Allah ya kawo man wannan. Ban kuma ce ku karɓa ba, shi yasa muke sa littafi gaba makaranta don ku gano tafsiri, ba mu faɗa da bakinmu ba. Amma ni wannan tunani ya zo mani dan ka duba abin da ke tsirar da mutum daga wuta ai tauhidi ne. Shi yasa Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce bab fadlut tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunub, babin falalar tauhidi da yadda tauhidi ke kankare zunubai. A wani babin ya ce bab man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisabin wala azab. Duk wanda ya tace tauhidi to zai shiga aljanna ba hisabi ba bincike. To ana gama magana wuta da yan wuta, wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal insi wa sai aka dawo ce wala sai aka dawo ce walillahi al-asma'ul husna. Ko malamai suka ce wannan kira ne zuwa ga tauhidi, kamar yadda Qurtubi ya faɗa, kamar yadda Imam Sa'd ya faɗa. Kenan abin da ke kara bawa daga wuta shine tauhidi. Allah ya riga ya gaya mana wuta, duk mun tsorata yanzu jin yadda wutan nan take. Ko mun ji labarin Allah ya raba mutane gida biyu, wasu dama wasu hagu, ya ce wa'annan yan aljanna ne, wa'annan yan wuta ne. Ai duk mun razana, duk mun tsorata. To sai Allah ya gwada mana hanyar tsira. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzuna ma kanu ya'malu. Da gwada maka tauhidi shine hanyar tsira, shi ke kare mutum daga shiga jahannama. Allah ka samu zama masu tauhidi, Allah samu fahimci tauhidi, mu gane tauhidi, mu yi kira zuwa ga tauhidi, mu yi kishin tauhidi, mu mutu akan tauhidi. Sannan da Allah ya ce fad'uhu biha, Imam Sa'ad ya ce fad'uhu biha, ku roki Allah da su, yana nufin roƙo na ibada da roƙo na tambaya, ko kuma yana nufin ibada da kuma roƙo. Mabauta ma Allah da sunayen. Kuma gashi nan za mu yi sallah, za mu yi isti'aza, a'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzi wa nafthihi wa nafthihi. Mu ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa ƙarshe. To ne shine bauta Allah da sunayen. Sannan za mu yi addu'a, mu roki Allah da abin da ya dace da sunayen. Ga mani me kake so kai? Kuɗi. Sai ka ce ya razzaqu warzuqni, ya mai azurtawa ka azurta ni. Kai wa me kake so? Eh, rahama. Sai ka ce ya rahimu irhamni. Kai wa me kake so Modibo? Me kake so? Eh, imani. Sai ka ce ya wahabu habli min ladunka imanan qawiyan. Ko ba haka ba? Duk abin da yake da buƙata sai ka dubi sunayen Allah da ke daidai da buƙatar taka, sai ka ce ya mai kaza yi mani kaza. Haka malamai suka ce shine ma'anar fad'uhu biha. Ba ka ɗauko man talbinka ta bid'a ba, ka dinga cewa Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku Al-Quddus As-Salamu, sai ka kada sanan kai addu'a. Wannan bid'a ne. Wannan ba shine ma'anar roƙo Allah da sunayen shi ba. Ko ka zo ka ɗauki suna guda kana wuridi da shi, ya latifu ya latifu ya latifu, kai 313 sannan ka ce kai addu'a. Duk wani hanyar yan bid'a ce. Ke sa ba su dacewa da sunna, ba su kuma dacewa da samun buƙata. Amma kai tsada sunna ha gani. To wannan shine ma'anar roƙon Allah. Ka dubi addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dubi addu'o'in Qur'ani, duk irin haka suke. Ba wai suna guda ke tsawa a ta maimaitawa, a yi wuridin shi sannan a yi addu'a. Ba shine ma'anar fad'uhu biha ba. Ba ɗauka suna guda ta maimaita shi ba, ba shine ma'anar fad'uhu biha ba. Ka dawo ko cikin tafsirin Qurtubi ka gani, tun dan malikiya ne, dan gida ne, ka je me ya ce wajen fad'uhu biha. Haka Imam Sa'adi ya faɗa. Sannan cewa Allah wadarul ladina yulhiduna fi ayati fi asma'i, wannan kyacewa ce. Kamar yadda Allah ce zarni wa man khalaqtu wahida, ka banne da wanda na halice shi kadai. Kama kuma cewar Allah wa zarhum ya'kulu wa yatamatta'u, ka bar su dinga ci suna sha. To haka nan da ya ce wa zaril ladina yulhiduna fi asma'i, kyacewa ce.
Banni da shi. To shine ma'ana wannan, banni da waɗanda suke ilhadi a cikin sunaye na. Za mu ji ma'ana ilhadi a darasinmu na gobe bayan mun ji abin da Ibn Kathir ya fassara wannan aya da shi. Wallahu ta'ala alam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya amfana da mu da abin da muka ji. Wani bawan Allah ya aiko da kwafin Alkur'ani guda huɗu. Allah ya saka da alkhairi. A ci gaba da neman taimakon a aikin faɗaɗa makarantar Sahaba, jiya an samu tara kuɗi naira 7,040. A jimilla kawo yanzu an tara naira 84,380. Allah ya saka alkhairi. Waɗanda suka saba zagaya sai su zagaya.
Akwai wasu da nake ganin suna turowa ta hanyar account ɗin Sahaba, su ma Allah ya saka musu da alkhairi.
Wanda ce aka rubuta lahu, hadisi ya tabbata daga Annabi cewar duk wanda yaransa uku ko biyu suka rasu kafin su balaga za su zama sanadiyar shigar shi aljanna. To hadda mai guda shi ma shiga?
Eh, akwai ruwaya ta nuna dan Ibn Hajar rahimahullah a cikin Fathul Bari ya bibi hanyoyin hadisin inda ya gano hadda mai guda ma ya shiga. Na'am.
Shi kuma nan uwa yana sanar da malam cewa yana son shi saboda Allah.
Ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani min ajli.
Wannan ce menene hukuncin karanta amin ya ƙara suratul Fatiha? Shin ma mu kawai za su yi ko har da liman?
Hadda liman. Ya tabbata Annabi na bayyana da amin. Don haka ya ce idza ammana al-imamu fa aminu. Hadisi na cikin Muwadda, yana cikin Bukhari. Annabi ya ce in liman ya ce amin kuma ku ce amin. Sai da Albani ya yi cikakken bayani wanda mutane da dama suna buƙatar su ji shi. Ya ce abin da ake nufi da idza ammana al-imamu fa aminu shine ku jira ya fara sannan sai ku ɗauka. Wato da liman ya ce wala dallin, to sai ya ce a, sai ku ɗauka a, sai ku je tare ku aje tare. To shine ma'anar fa innahu man wafaqa ta'aminuhu ta'aminal mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Domin a nan idan liman ce amin, mala'iku a sama za su ce amin. To duk wanda cewa amin din shi ta yi daidai ta mala'iku, an gafarta mashi abin da ya gabata na zunubinsa. To baka samun ko amin ɗinka ta yi daidai ta liman sai in ka jira ya fara. Da ya fara sai ku ɗauka gaba ɗayanku. Amma yana cewa wala dali amin, a'a, ka ku yi sauri ku ɗan jira shi ya fara sannan ku ɗauka tare da shi.
Wanda ce yana halatta bin limamin da ke sadar a kowace sallah?
Ai ya kamata masu sallah su ji tsoron Allah su gane sadalin ɗin da ya ba addini ba ce. Ba inda Annabi sallah ya saki hannunsa. In takamaka Malik, manzala ya fi Malik. To Annabi ya sallah ya ɗaura hannunsa na dama akan na hagu. Akwai wanda suke buƙatar karantarwa, ba a cewa ba abin mai sadalu sallah, amma dai a dinga masu nasiha su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi Imam Malik ya bi. Kuma a cikin Muwaɗɗa Malik, Imam Malik ya kawo hadisin yin qablu, Annabi na ɗora hannunsa na dama akan na hagu. Kuma wannan ita ce sallar dukkan annabawa, babu annabi dan sadalu. Bare to dan me zaka zama dan sadalu kai? Shikenan ka makalkale Malikiya, kana kama da sallar yan Shi'a. Yan Shi'a kuke sakin hannu ƙwarai.
Wanda ya ce waɗanne sunaye ne ake kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su?
Wanda suka inganta: Muhammad, Ahmad, Mahi, Hashir, Aqib. Wanda su ne sunayen manzala suka tabbata. Amma wanda kake ji duk sifofi ne, Mustapha, Mujtaba da sauransu, duk sifofi ne, ba wai sunaye ba ne. Mahmudu bai ciki, duk sifa ce. Da za ka ga wasu sun yi ta ƙoƙari wai sun mai da sunayen Annabi kwatankwacin sunayen Allah. Ka ji karan bani, wai sai da ka samu Annabi suna har 99, ɗari ba ɗai, kamar yadda Allah ke da ɗari ba ɗai. To wannan kuskure ne. Annabi ya ce suna na biyar ne, su ne wannan da muka ji. Na'am.
Wanda ya ce menene ingancin wannan hadisi, man sawara suratan fi dunya kullifa an yunfaku fiha ruh yawm al-qiyamah?
Ya inganta ƙwarai, hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi hoto to za a tilasta mashi ya busa masa rai gobe kiyama. To ba su ke bara kun ji suna ciki? Ba su ciki ko? To na'am, kun ji ba ku ciki wai.
Wannan ce shi mahaddaci ne, da bi jam'in sallar tarawihi da ya abu shi gida tsakiyar dare, wa laifi?
Wallahi kai tarawih shehi.
Komai ƙaryan haddaka, in ƙul wallahu ake karanta a masallaci, ƙul wallahu a ayi ruku'u ko mudahammata na ayi ruku'u, to kai cikin jam'i ya haike kai kadai. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla ma'a imamihi hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layla. Na kai haƙuri tilawa ka yi ta da baya, amma ka yi tarawihi cikin jam'i ya fi kai kai kadai. Saboda annabi ya ce duk wanda ya salla tarawihi cikin jam'i har aka gama, to za a rubuta mai ladan raya dare gaba ɗaya. Na ko san kai baka yi raya dare duka, don kai cikin awa guda da liman an baka ladan raya dare duka. Da ka yi da liman ya fi kai kai kadai.
Masha Allah, barakallahu. Da kuma ansar wannan tambaya za mu dakata wannan tafsirin Alkur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shan Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. A madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau da ke jagorantar wannan tafsiri da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, muke ce da kuma assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da Allah dinga bari mai gabatarwa sai ya ruhe sannan a tashi.